Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kashi 85 cikin 100 na 'yan Najeriya ba su da gaskiya da riƙon amana, cewar Sheikh Giro Argungu. Shahararren malamin addinin Islama Sheikh Abubakar Giro Argungu ya bayyana cewa kashi 85 cikin 100 na 'yan Najeriya ba su da gaskiya da riƙe amana. Shehu malamin ya yi wannan furuci ne a wurin wani taron wa'azi da aka shirya don murnar aure a jihar Nasarawa, wato Nasarawa State kenan. Babban malamin ya yi kira ga 'yan Najeriya baki ɗaya da su guji aikata cin hanci da rashawa, kuma su rinƙa kwatanta adalci da tsare gaskiya da amana a rayuwarsu. Shehu malamin ya kuma buƙaci mutanen Najeriya da kada su gajiya, su ci gaba da addu'a Allah ya kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da ya ƙi ci ya cinyewa a faɗin Najeriya. A cewar shi shehin malamin, ƙasar nan a halin yanzu ba abin da take buƙata sai dai addu'a. Addu'a ce kaɗai za ta iya kawo mafita a Najeriya, in ji shehin malamin Sheikh Giro Argungu. Ka san dai cewar a rahotannin da ya dinga fitarwa a baya, ko kuma a ra'ayinsa dinga fitarwa, ya ce wannan gwamnati dai Allah ya jarabce ta sakamakon akwai wasu furuci da ake zargin shugaban yayi akan aikin hajji, wanda shi malamin ya ce yana zargin cewar wannan furuci zai iya jawo matsala ga wannan mulki. To kuma dai menene, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya tsare mu, Allah kuma ya shige mana gaba. Kar mu manta dai a ƙarshe mu danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci irin wannan. Mun gode.